To akwai abubuwa da suke damuna da nake so mu tattauna. Ka lura da yadda ƙaramar hukumar ta zama ita ce koma baya, ko ita ce mafi komawa baya in ka dubi ƙananan hukumomin?
Haka yake.
Duk ƙaramar hukumar da take jihar nan babu ƙaramar hukumar da take komawa baya irin tamu.
Gaskiya ne.
Sakamakon rubabbu ko raunanan shugabanni da muka samu marasa kishi a baya. To wannan ya dame ni da kyau. Shi sa na ce bari in kira ka mu yi tunani wannan abu da tashin hankali. Kana kallo inda mutane suke sintiri suke zuwa wajajen asibiti. In ka je ba sunansa kawai gai ga wani guri da aka ajiye don wani sunan asibiti, amma duk abin da asibiti ke buƙata babu ƙwaya ɗaya da yake da shi.
Gaskiya ne. To babban abun da zai baka tsoro ko mamaki ba a nan gizo yake saƙa ba. Domin sai ka gama aunawa ka duba kana ganin mutumin kirki ne wannan, wallahi sai ka ga gaba ɗaya ya canja daga inda ka ajiye shi.
To
Wannan ita ce take ba mu wahala.
ka duba ka ga hanyoyinmu duk inda za ka je sun zama kwazazzabo, makarantunmu babu, tun ana iya karatun a cikin aji to ya zama sai a haƙura a fita, don ajin ba zai hana ruwa ya shiga ba, kuma ba zai hana sanyi ba, ba zai hana iska ta taso ta tafi nan ba, saboda kawai babu abubuwan duk da ya kamata a ce akwai ajin. Malaman ba su da kulawa, abu duk ya lalace. Matasan babu aikin yi, ga waɗanda sun gama karatun babu aikin yi, ga waɗanda su kuma a'a ba su yi karatun ba kuma lokaci ya yi aljihunsu yana buƙatar kuɗi, al'aurarsu tana buƙatar aure, zukatansu suna buƙatar, jikinsu yana buƙatar ado, su sa kaya mai kyau kawai.
Wa iyaz.
To babu. Kuma ka ga yadda mutane suke sintiri a ƙofar gidajenmu. Ba ina kai ƙara ko ina kukan ba zan ko na kasa ba. Daga ni har kai har wani mu, kowa ba kasawa ya ba, baƙi yake ba. Amma da mu da muke zuwa a ce mu taimaka kaza, mu taimaka kaza, mu bayar. Da waɗanda suke zuwa mu taimaka mu ba su ɗin, duk mun haɗu mun sani cewa ba za mu iya ba, dan Allah ne yake yi.
Gaskiya ne.
Wallahi ni abin da nake ɗauka in ba mutane, wallahi na san ba zan iya ba, Allah ne yake yi.
Gaskiya ne.
To tun da haka ne ka san ba zai ɗore ba. Me tunaninmu?
Gaskiya.
Ya za mu nemo wani zakakuri yadda duk za mu samu shugaba na gari don a ɗauke mana waɗansu daga cikin abubuwan nan. Idan aka samu samarin mu suka samu aikin yi, yawan bani bani za ta ƙare, kuma yawan rigingimu za su ƙare. Mutum ya fita da safe yana da aikin yi, ya zama hankalinsa ya tafi can, in ya dawo ba abin da yake buƙata sai huta don gobe fita ya aiki.
Haka ne. To amma abin da ya kamata mu yi bayan mun duba mun auna ɗin mun tace, to wallahi sai ga mutum bayan ya shiga cikin ofis ɗin wani sabon rashin imani ya tsina a cikin zuciyarsa, ya manta da kowa daga matarsa sai 'ya'yansa. Su ne mutanen da za ga ina tunani a cikin harkar nan.
To wannan ka faɗi gaskiya, amma dai ya kamata mu bincika mu duba. Ka ko san mun shiga musiba. Daga lokacin da aka wawaka mi ana neman mai gaskiya sai an yi lalube, an yi lalube, ana bincikawa. Duk wanda aka ɗauka a sai dai a ɗauke su cikin shakka da kokwanton ko To wallahi alƙiyama ta tsaya.
Zai iya.
Wallahi tallahi ƙyaras ya rage kawai mu ji abu ya tashi.
Inna lillahi wa